الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan izalan Dobeli da sauran ahalus sunna na ko'ina, ina mana gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe Fulɓe, yimɓe Yola, a Ngaoundéré ne muka ɗan taɓa Fulatanci, amma a nan mun dawo gida, saboda haka Hausa ce za a ci gaba da yi. Ina addu'a Allah ya sanya albarka mai yawa cikin wannan haɗuwa da muka yi a wannan masallaci namu, a wannan majalisi namu mai albarka. Ga kuma an yi wa'azi mai gamsarwa wanda Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Doktor, sakataren wannan ƙungiya mai albarka, tun ƙarfe 7:30 na safiya muke tafiya daga Ngaoundéré, ba mu iso nan ba sai 7 kusan da rabi na magariba. Kuma kai tsaye muka zo masallaci, ko ratsewa gida ba a yi ba. Kuma daga zuwa kawai ya hau kan mimbari ya tsaya, sai aka ci gaba da wa'azi. Na tabbatar da ba don mun tsaye da shi ba, da har yanzu yana ci gaba da yi. Muna zaune da Malam Abubakar Muktar, muna lissafin cewa to yanzu dai ya kawo ƙarshe, ya zo magana akan tafiya akan jihadi. Sai muka je kuma ya fito mana da aikin haji. Sai Malam Abubakar Muktar ya ce to wata sabon karatu. Saboda haka Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Ga kuma alaramma shi ma gangaren kuma sharuna ni kadai, Alaramma Ahmed Suleiman, shi ma da shi aka yi ta fafatawa duk wannan tafiye-tafiye. Sheikh Kabiru Gombe na cewa in alaramma ba shi da lafiya, to in yana zaune gida ba a zuwa jihadi, ciwon sai ya karu. Amma in aka kama tafiya wurin wa'azi, sai ga ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Shi ma ga wani gangaren kuma ɗan gangaren ya kuma gangaro mana daga Bauchi. Allah rama Malam Yahuza, Allah ƙara lafiya. Ko ba komai ga Ibrahim Yahuza, haihuwa ta yi albarka. Shi ma haka muka yi ta tafiya, yana zazzaɓi yana wane ne, amma dai duk inda aka tsaya za a yi tilawa, za a yi karatu, sai ga an miƙe an yi ta karatu.
Allah ya ƙara lafiya. Sauran maluma da aka je, akwai Modibo Alfa Jabbilamba, mun sha fillanci a Garwa. Akwai Modibo Isa Ruga daga Jalingo, gashi can, shi ma mun sha fulatanci a Garwa da Ngaoundéré, an yi ta zuba wa'azi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ga shugaban majalisar malamai na nan jiha yanzu ya zo, ga sakataren ƙungiya su Malam Jafaru da sauran duk 'yan uwa, ga daraktan agaji na jiha. Muna fatan Allah ya ba mu ladan wannan ayyuka da ake yi. To mun saurari wa'azi, kuma an tunasar da mu muhimmancin tafiye-tafiye masu muhimmanci, musamman ma sana'o'i, inda Malam ya ƙara jaddadawa, ya ƙara jan hankalin matasa a tsaya a koyi sana'a. In moto ya wuce kana sha'awa, in ka ga mace kyakkyawa kana sha'awa, in ka ga gida mai kyau kana sana'a, kana sha'awa, kuma baka da sana'a, kuma kana lissafin cewa kai ma sai ka yi kabarwa ne. Saboda haka wacce ba ta da gashin wance ba ta iya yin kitson wance, haka ne? Saboda haka sai kenan yi ƙoƙari ɗan abin da Allah ya baka, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi. Wataƙila sakatare bai gama ba da labari ba, akwai wanda ya yi kansila kuma ya gama kansilan, ya koma bayan ya gama kansila yanzu ba wani aikin da zai yi. Akar makalla mai ya kama yi? Oh, chairman na local government ne. Bayan ya yi ritaya ba aikin yi ba komai, sai ya koma ya buɗe shagon baba, shagon aski. Kuma in ka zo da an zo an ce honorable sai ce 20 naira, honorable sai ce 50 naira. Kar ka zo kai mishi wani honorable, yana nan da askansa yana babi na. Kaga kenan ya rufa wa kansa asiri ko bai rufa wa kansa asiri ba? Kenan ƙananan sana'an nan sai mun taso mun gyara shi. Shi yasa ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu, bayan maganan jami'a da muke ta ƙoƙarin yi, wanda muna roƙon Allah ya ba mu ikon wannan jami'a su tabbata, kuma ana nan ana aiki babu kama hannun yaro. Bayan nan a Kaduna yanzu mun yi maganan Skill Acquisition Center, wurin koyon sana'a, wanda mai digiri ɗin ko ma mai digiri biyu ko digiri uku baka da sana'a, zo ka shiga a koya maka panel beater, a koya maka walda, a koya maka bricklayer, a koya maka ƙananan sana'a. Akwai wanda wani ɗan Sokoto ne, ya gama NYSC, ya zo a Abuja aka koya mishi sana'an yogurt. Saboda haka ya koya ya iya. Da ya koma Sokoto sai ya buɗe wurin haɗa nono yogurt. Cikin shekara guda sai Allah ya sanya mishi albarka, sai da ya samu masu digiri irinsa kusan guda 50 ya ɗauke su aiki, kuma duk suka koma aikin me wannan yogurt na nono. Aka ce to ga appointment an bashi daga gwamnatin tarayya wanda za a riƙa biyansa 70,000 kowane wata. Ya ce to ni yanzu da nake da kusan graduate mutum 50, kowa na aiki tare da ni, a ce kuma za a bani 70,000. 70,000 nan ita ce abin da suke samu, watakila yake samu bai wuce a rana ba. Ƙananan sana'o'in nan in muka tsaya muka inganta muka gyara, sai Allah ya sanya albarka. Najeriya muna da mutane miliyon 180 zuwa miliyon 200. Babu yadda za a yi duk wanda ya gama digiri ko ya yi diploma a ce a bashi aiki. Kenan sai mun soma tunanin ƙirƙiro ƙananan ƙananan sana'o'i wanda za mu riƙe kawunanmu. Kana son ka yi aure, sadakin ma baka da shi. Tun da safe har yamma za ka zauna gindin itaciya, baka da abin da kake yi. Zuciyarka dole ya so sarƙafa maka abubuwa iri-iri. ‘Yan uwanmu Fulani sun koma, wasu an ƙwace musu shanu, wasu kuɗi ya ƙare, sai suka gane cewa in mutum ya ɗauki ɗan adam ya riƙe shi ya yi garkuwa da shi, to ya samu inda za a ba da kuɗi. Kwastoman Alarama Ahmed Suleiman, Allah kada ya sake haɗa fuska da su. Allah kada, wai me ya ce? Eh?
Yace wane?
Eh?
Wane? A ina ka ɗauko shi?
Kaji Alarama ya koya wa Alarama.
Wai an yi magana ne, Sheikh Taliyawa a Gombe ya ce wayanda suka sace Ahmed Suleiman bare bari ne. Sai Alarama ya ce, eh to ni dai na kasance na zauna da su wurin kwana 3, amma bari ku ji irin maganar da suke. Alarama ya suke yi? Haka ya faɗa a Gombe, bari mu ji a nan Adamawa watakila.
To ku na ce ku kawo waya, a kira waya, a samu wanda zai karɓo kuɗi, ku bani waya ta kira. Kai malam haka shi a baka wayanka, in ka kunna wayanka ya gane inda muke.
To yanzu yan uwa kun gane su wane ne? Eh? Bare bari ne ko? Wannan magana maganar Kanuri ne. Ah, suna bandiraɓe Fulɓe en, a sai yan uwanmu ne. To a sai ya kamata mu tashi mu musu wa'azi su daina wannan. Pullo sai be Fulako. An san Pullo Bafulatani da kunya. Yau a ce Bafulatani ya koma kuma yana irin wannan mummunan sana'a, ya zubar wa Fulatanci da darajarsa. ‘Yan uwanmu Fulani, muna kira ku, ku tuba, ku gyara, ku komo sana'ar iyaye da kakanni da Shehu Usmanu ya ce, jangai, ramai, durai. Ku yi karatu, ku yi kiwo, ku yi noma. Duk wanda ya riƙe wannan sana'o'i, wallahi zai zauna lafiya. Yau ba ga sana'ar kiwon da noman shine kusan yanzu gwamnatin tarayyar Najeriya ta mai da hankali a kai ba? Duk duniya in aka gyara noma da kiwo an zauna lafiya. Amma in tunaninka sai ka kama ɗan adam ka samu kuɗi, to lalle kuwa shedan ya maka fitsari a kai. In tunaninka kana zaune ne ba za ka nemi sana'a ba kuma za ka yi aure, to lalle kuwa shedan ya ma fitsari a ka, zai sanya maka tunani iri-iri. Kuma duk da kaga a cika masallaci, a cika ko'ina, ba abin da zai gyara zukatan ‘yan adam banda ainihin wato wa'azi da karantarwa. To amma ko da'awar ma, kullum ina cewa da'awa sai da me? Sai da dawa. In babu dawa, za a shiga dawa. Daga nan za a kama adawa, kuma babu dawowa. To ba mu so a kai ga haka. Kenan da'awa ma na buƙatar support, a samu kuɗi da yadda za a taimaka. Ɗan adam yana buƙatar ya samu dukiya da zai taimake shi. In bai samu ba, zai soma ainihin wato shiga cikin wani hali. Shi yasa Qur'ani ya ba mu labari, wa innan nafsa la'ammaratun bisu.
وما أبرئ نفسي.
Yaya?
إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي.
Sai yaya?
إن ربي غفور رحيم.
Ku duba ga mace ce wacce Alƙur'ani ya ba mu labari. Matan nan na babban mutum, matan Prime Minister da Annabi Yusuf ya zauna tare da ita, aka kai lokaci da ita kanta tana ganin kyawun wannan yaro duk da cewa ɗan gidanta ne. Amma da tafiya ya tafiya, saboda rai ɗan adam, wato sheɗan na yawan sanya wa rai mummunan tunani. Ɗazu muke zuwa kan hanya, Malam Kabiru Gombe ya ba da wani labari, wai Bafulatani ne ya yi aski ƙwalƙwal, kuma sai ya shafa mai a kan, kan kuma na ƙyalli, sai ya zama kuma suna tafiya da ɗan uwansa, shi ne a gaba, ɗan uwan kuma be sauru da sanda a hannunsa. Sai ce, "Kaiwa ne, me ya ce?" Ya ce, "Tsautsayi hatsari ne, dawo baya," domin yanzu ransa ya soma tuna mishi ya rafka mishi sandan. Wa innan nafsa la'ammaratun bisu. Rai tana, yau Fulani sun shiga uku. To ai muna ƙasansu ne. Kamar yadda Bafulatani ya je ɗakin Ka'aba ya yi ɗawafi, ya yi ɗawafi, ya ce, "Jomirawo hande kan dama, dami dama."
Hokkan tam a suta. Wai yau Allah gani ga ka, ka bani kawai ka huta. Allah ya tsare. Saboda haka wa innan nafsa la'ammaratun bisu. Idan mutum ya zauna ba sana'a, sai shaidan ya sanya mishi lissafi ta ina zai samu kuɗi. Ka san ɗan adam da ilimi. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات.
Don haka ɗan adam na da karamci, yana da girma, Allah ya bashi ilimi. Ko da bai yi karatu ba, zai zauna ya ta haɗa abubuwa. To ballantana kuma ya yi karatu, ya yi digiri, ya karanta yadda ake haɗa abubuwa iri-iri, kuma babu sana'a. Kwakwalwansa sai ta haɗa mishi cewa to in aka yi kaza aka yi kaza ga abin da za a samu. Ba shi yasa ake samun 'yan yahu yahu ba? Kun san su aiko? Wanda suke sata a intanet. Yanzu yanzu account ɗinka a sace maka duk miliyoyin da yake ciki. Da ilimi suke yi ta hanyar kwamfuta. Kwakwalwarsu ta gaya musu ga abin da za su yi. To wannan mata ta zauna da Annabi Yusuf. Kawai wata ran ta ga ba za ta iya haƙuri ba. Ta shigar da shi ɗaki, yana zaune kawai sai ya ga an kulle ƙofa, an kulle window, an kulle kaza, an kulle kaza. Bayan ta gama, wa qalat
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك.
yaya sai ta ce me? Shi ko me ya ce?
قال معاذ الله.
Bayan da ta kulle ƙofa ko ina, sai ta taso mishi. Wa qalat hitalak haytalak. Kawai al'amarin ya rage sauran naka, zo kawai. Duk abin da za a yi yau sai an yi. Innan nafsa la'ammaratun bisu. Zuciyarta ya riga ya raya mata kawai yau sai an yi abin da za a yi. Shi ko qala ma'adallah, sai ce a'udhu billah, a'udhu billah. Annabin Allah ne, Allah ya tsare shi, an tasar mishi, ga ta kyakkyawa, ga ta ta kai duk inda namiji ke bukatan mace, an ta kai mace, ta nemi kuma yayi zinan da ita. Qala ma'adallah. Ƙarshe ya ce innahu rabbi
إنه ربي أحسن مثواي.
Na'am.
إنه لا يفلح الظالمون.
Yace ai mai gidankin nan da ya kawo ni wannan gida, mai gidana ne, ya girmama ni, kuma ya sanya ni a wannan gida, ya zan ci amana mai gidana? Can gaba Allah ya nuna mana ba don ya ga ayoyin Allah ba, ba don Allah ya tsare shi ba, shi ma da ya auka mata.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه.
Yaya?
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء.
Saboda mai alaramma?
إنه من عبادنا المخلصين.
Innahu min ibadina al-mukhlasin, yana cikin bayinmu masu tsarki, masu ikhlasi. Sai Allah ya tsare shi, Allah ya tsare shi. To saboda haka wannan matan shedan ya sanya ta wannan sha'awa, ba ma ita ba, kafin a zo nan Annabi Yusuf har yanzu cikin wannan sura na Alqur'ani, suratu Yusuf, ‘yan uwansa sun ga irin karɓuwa da yake da shi a wurin mahaifinsu, da irin girmama shi da mahaifin yake yi. Saboda haka menene shedan ya ɗaura musu? Sun soma tunanin hasada cewa abin da ya kamata mu haɗu wannan Yusuf la Yusufu.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
To me za su yi mishi?
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Saboda haka da suka ga cewa babansu na son Annabi Yusuf, sai suka yi mitin. Da Yusufu wa aquhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin. Yusuf dai da dan uwansa babanmu ya fi son shi, ya fi son su. Saboda haka abin da za mu yi don wannan soyayyan na baban ya tashi daga wurinsa ya dawo wurinmu, uqtulu Yusufa, ku kashe shi. Inna shaytan Saboda haka ai abin da ya sanya su wannan hasadan da damuwan da shiga damuwa, wa innan nafsa la'ammaratun bisu. Rai haka take, sai wanda Allah ya tsare, sai wanda ya dogara ga Allah, sai wanda ya ƙara karatu ya gane Allah, yakan ga ni'ima, ya ga ɗaukaka a wurin ɗan uwansa, ya ce masha Allah, wannan daga Allah ne, ya ƙara yi mishi addu'an Allah ya tsare shi, ya nemi Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake ɗaukaka darajar wanda ya ga dama. In ka ga wata ni'ima, in ka ga wata ɗaukaka, nema a wurin Allah. Shi ma lokacin da Allah ya mishi wannan ni'iman bai sani ba. Idan kai burin wannan ni'iman ta gushe, wannan ni'iman ta zamanto ba ta, kenan kamar yanzu kana faɗa ba da shi ba, da Allah kake. Wa innan nafsa la'ammaratun bisu. Saboda haka wayannan ƴan uwan Annabi Yusuf suka ce uqtulu Yusufa aw utrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Abinda za a yi kawai ku kashe Yusuf. Hasada ya sa har suna neman me za su yi, su kashe shi. Ba mamaki kaga yadda wasu saboda duniya, wani a bashi 10,000, 20,000, a sa dalilin wannan ya je ya kashe ɗan uwansa. Masu kidnapping nan kuna jin yadda ake yi, manya-manyan masu karɓan kuɗin suna ina? Suna cikin gari. Wani an tambaye shi nawa aka bashi, 20,000, wani 30,000. An yi ciniki an karɓi miliyan 10, miliyan 20, amma shi wanda aka kama kwata-kwata ko 20,000 ko 10,000 aka bashi. Shi wanda ya kamun ya kawo. Saboda haka shaidan ne, son zuciya. Don haka gabaki ɗaya sun ce a kashe Annabi Yusuf saboda hasada ‘yan uwansa. To sun ga ta yaya za a yi, sai zai su zo wurin baban, ce to ya babanmu, mu ɗin nan masoya ne ga Yusuf da ɗan uwansa, ya kamata mun ga kana ce kullum zama tare da su, ka riƙa barin su man, ƴan uwanmu ne don mu saba, muna fita jeji, ana wasa, ana kaiwa, ana dawowa. Saboda haka in ka ba mu ɗan uwan muna tafiya za mu ji daɗi, amma kullum yana makale da kai, me suke so su yi? Kashe shi suke so su yi. Saboda zuciyansu ya riga ya raya musu. To sai suka zo suka ce babansu, me suka ce mishi?
قالوا يا أبانا ما لك لا تامنا على يوسف وإنا له لناصحون.
Me zai faru?
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Sannan To me ya ce musu?
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Sai me faru?
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Sai me faru?
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب.
Sai me faru?
وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
To yanzu sun juyo sun komo, me faru?
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Me suke gaya wa baban?
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب.
Ƙarya suke yi.
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Sai uban ya ce me?
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
To me uban zai yi?
فصبر جميل.
Saboda me?
والله المستعان على ما تصفون.
To wannan sai mun haɗu da ku a wani karatu, kisan na da yawa. Ko sallah ba ku yi ba. Saboda haka innan nafsa la ammaratun bisu. Yana cikin abin da ɗan adam in bai tsaya ya yaƙa ba, ransa sai ya halakar da shi. Shi yasa ƴaƴan Annabi Adam ɗaya ya kashe ɗaya, faɗawa addahu.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Saboda me?
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي.
Sai me faru da shi?
فأصبح من النادمين.
Shikenan, innan nafsa la'ammaratun bisu fa asbaha minan nadimin. Sai ya kasance cikin masu nadama. Ya kashe dan uwansa saboda hasada, saboda ransa, saboda zuciyarsa ya gaya mishi. Kamar yadda ƴan uwan Annabi Yusuf suka nemi kashe shi, suka shirya abin da suka shirya, amma ƙarshe Allah ya tsare shi, Allah ya girmama shi, sai da Allah ya kai shi matsayin da Allah ya tabbatar zai kai. Ƙarshe kuma suka dawo suna neman gafara, suna nadaman abin da ya faru. Ƴan uwa musulmai, mu kasance masu tsoron Allah. Babu lokaci, kuma bai kamata mu riƙe ku da yawa ba, ba a yi sallar lisha ba. Ina addu'a yadda kuka samu daman zama don sauraron wannan wa'azi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi albarka, Allah shi mana jagora. Wannan jiha ta mu ta Adamawa, Allah ya ƙara sanya mata albarka, Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah shi mana jagora. Matasan mu Allah ya kawo sana'an yi, a tashi a nemi sana'a, a tashi abin da ya kama, a yi abin da ya kamata. Ku ne ƙashin bayan al'umma. In kun samu sana'o'i, in kun tsaya da kafafunku, wannan da'awa sai mun kai ta inda ba ku tsammani, sai mun kai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah inda duk ba a tsammani za a kai. Saboda haka Allah ya ba mu ikon haka. Allah shi mana jagora. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.